Sunana Abubakar Adamu. Ina zaune a Kaduna Hanyar Ɗanmani. Ranar Asabar ƙarfe 5:30 ina shago da yamma. Sai aka aiko min da takarda da rubutu da lambar waya a jiki. Sai na ba mu na kusa da ni ina aiki, na ce karanta. Sai karanta, sai ga rubuto "Assalamu alaikum." An rubuto min wasiƙa cewar game da wata yarinya tana sona. Da ya karanta sai ya faɗa min haka, ga lambar waya a kai, in mun tashi shago in kira. Ni kuma na yi tunanin cewa lambar wayan nan kamar kwastoman mu ne masu zuwa siyan kaya shago, sabida sukan kiran mu mun dare a kai musu kaya. Sai na kira lambar nan, sai na Muna sai da manja ne da man gyaɗa.
Me kuke saida a shagon nan?
Sai na ji an kira, na kira lambar ta shiga ba a ɗaga ba. Sai can aka kira ni, da aka ƙara kira na da lambar, da aka kira ni sai na ɗaga. Sai nake magana, sai take cewa ai nake tambayar ta, ni kika ba mu a kawo ma wannan takardar? Sai ta ce eh. Sai in ce kai, shagon mu muna da yawa, ba ni kaɗai ba ne, gaskiya ina tunanin ba ni ba ne. Ita ce ni ne. Sai na ce to shikenan, ai na karɓi takardar kuma na kira, shikenan, na gode da abin da kika aiko. Sai ce min da Allah tana son gani na, tana layin asibitin Amina. Sai na ce mata ba zan samu damar zuwa ba domin yanzu dare ya yi kuma ina gida. Sai ce min da Allah in taimaka in zo. Sai ce mata ba zan zo ba, sai na kashe wayana. Still washe gari sai na kira da safe, ba an kashe waya.
Dama tun can ka san ta ne?
Ban san ta ba. Sai na kira an kashe waya. Ƙarfe 4 na ƙara kira, na ji waya a kashe. Sai bayan magariba sai na ƙara kira, na ji waya ya shiga. Da aka ɗaga sai na ji namiji ya magana, sai ke cewa ana ta jiran ka, an ce ma tun jiya ka zo ka ƙi ka zo ko? Sai na ce to shikenan, waye ne? Sai ya faɗa min sunan shi. Sai ce min to da Allah ana jiran ka, yanzu babanmu zai fita, ni kuma zan fito, ana jiran ka. Shi namijin yake faɗa min. To still na zo ni kusa da wajen, sai nake tambayan wata mata, sai nake cewa ni layin nan ana tambaya, an ce min na zo ni kuma ban san wa ke nema na ba. Na zo ni layin, sai na kira wani na ji a kashe. Da ƙara kira na ji a kashe. Na jira, na jira, ban ga kowa ba. Sai na nemi waje na zauna domin in ga waye ne yake nema na. Sai na zo na zauna, zaman da na yi ba daɗewa na ga mutane uku sun taho. Taho wanda suka yi, suka zo kusa da ni, za su wuce, suka zo kusa da ni suka zauna. Ni kuma suna zama sai na tashi na bar wajen. Bari na wajen na yi nisa kenan, sai ɗaya taho sai ya sha gabana, sai na ture shi. Bayan na ture shi sai ya ciro ƙarfe sai ya sara a baya. Da ya sara a baya sai na haura na tafi da gudu. Na jefar abin da yake hannuna, wayana kuma lokacin yana aljihuna. Sai na tafi, sai na wuce kemis, suka ce ba za su iya ansana ba. Sai na wuce asibiti. Da na je asibiti sai aka ce min sai na zo da ɗan sanda. Shi ne aka je aka nemo ɗan sanda aka taho da shi. Bayan an taho da ɗan sandan kuma an je, sai suka ce min ma ai ba ma sai an taho da ɗan sandan ba, za a yi aiki. Bayan an gama aikin sai nake cewa a ɗau hoton wajen, suke ce min a'a, ba ma sai an ɗau hoton ba. Shine suka haɗo min wasu ma suka min ɗinki, aka gama komai, suka ce min 5,000 zan bada, kuma alhalin cewa ɗinkin bai wuce 2,000 ba zuwa 3,000. Sannan kuma da suka tashi sai suka haɗo min da wani magani, ƴan ƙananan maganinnuwa guda uku, suka ce min ringa sha safe da dare. Maganin sai na sha su ɗaya, tun da na sha su ɗaya sai na je na cire kuɗi, na je na siyi manyan maganinnuwa, sai nake amfani da su, sai na ajiye nasu. Iya maganin kenan.